Kwamandan Hisba ya bankwana da ma'aikatan hukumar. Kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano Sheikh Harun Muhammad Ibn Sina ya nemi afuwar abokan aikinsa a daidai lokacin da yake yin bankwana na barin aiki. Ina neman afuwar wanda na ɓatawa a yayin da nake aiki bisa kuskure. Ni ma dai na yafe wa duk wani wanda ya saɓa min a iya lokacin da na ina aiki. Wannan shine kusan lokacin na na ƙarshe na zama a wannan hukuma. Ustaz Ibn Sina ya kira ga dukkan abokan aikinsa da su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen gudanar da ayyukansu bisa gaskiya da kuma riƙon amana. Da yake wa jaridar Aminiya ƙarin haske, shugaban hukumar Hisban ya bayyana cewa bisa ƙa'idar aiki ya kammala wa'adin aikinsa na shekaru 4. Dalili kenan da ya fara tattara kayansa domin barin ofis. Jaridar Aminiya ta rawaito Ibn Sina yana kira ga ma'aikatan hukumar da su dage da addu'a domin samun nagari da zai maye gurbinsa a matsayin shugaban hukumar. Ina so ku yi addu'a Allah ya ba ku shugaban da ya fi ni, wanda zai zama mai tausayin ku da kuma son ci gaban ku. Tare kuma da zama shugaban da ci gaba da gudanar da ayyukan alheri a wannan hukuma mai albarka. Sai dai har yanzu babu wata takardar barin aiki da shugaban hukumar ya sanya hannu a hukumance.